للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum muna tare da manyan malamai wanda muke nazari da kuma duba a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda yau ma kamar kullum muna tare da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da kuma Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, sai kuma ni Muhammad Nazifi Inuwa, wanda idan ba a manta ba a cikin shirin da ya gabata muna nan dai har yanzu a cikin Suratul Baqara a shafi na 24 na wannan Ƙur'ani ɗan Madina ko kuma bugun Misra, wanda mun karanto daga ayar da ta zo a farkon shafi har izuwa ayar da take ƙarshen wannan shafi, wanda Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail ya fassara mana ayoyin. Amma mun fara yin nazari a cikinsu, mun ɗauko faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun, har izuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda mun ga yadda malamai suka fare mana bayani a cikin wannan ayoyin. Ayar farko a cikin ta umarni ne da kuma jan kunne da cewar wanda yi mutuwar shahada bai kamata a ce da shi ya mutu ba. Saboda haka wannan yana nuna mana yanayin shahada da darajar da take cikin shahada. Ko bayanan malamai sun gabata akan cewar ko da mutum ya yi shahada, to ba za ka iya yankewa 100% ka ce ya tafi ko gidan aljanna ko na makamancin wannan ba, saboda wani abu ne wanda yake ɓoyayye. Zai iya yiwuwa a zahiri mu ga yayi shahadar, amma kuma a ƙasa ba shahadar i ba, kamar yadda aka kawo misalai da mutane kusan guda biyu wanda hakan ta faru da su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗaya ya fito wannan yaƙin ne ba don kawai ba saboda ƙabilanci ya fito, ɗaya kuma ya yi ƙwange ne a cikin gani mai yaƙi, wanda duk wannan ya ɓata musu ladansu na shahada. Abu na biyu, shahada za mu iya cewa iri biyu ce. Akwai shahadar da ake yi a wajen yaƙi ta fagen daga, akwai kuma shahadar da bata kai wannan ba, wacce ita ma duk hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da bayani a kanta, kamar matar da ta mutu tana naƙuda, kamar mutumin da ya mutu da ƙullewar ciki, mutumin da ya ƙone, da mutumin da ya nutse a cikin ruwa, da mutumin da gini ya danne shi, da dai sauransu, wanda dukkaninsu su ma shahada ne, sai dai mu ce shahadar mataki-mataki ce. Akwai ƙololuwar shahada, ita ce mutumin da ya mutu fi sabilillah, wanda ya yi yaƙi ko ijihadi saboda ɗaukaka addinin Allah. Wannan shi ma mutuwarsa shahada ce. Duk da malamai sun riskar da mutumin da ita shi yana neman ilimi na addini, kuma a wannan hanyar ta neman ilimi shi ma ya samu ya rasu, shi ma wannan ana riskar da shi da waɗanda suka yi shahada. Haka na mutumin da isa ɗaukar da lokacinsa da yanayinsa yana karantar da mutane addinin Allah, yana wa'azi, yana jan hankalinsu, a dalilin wannan shi ma idan ya mutu, shi ma za a riskar da shi da waɗanda suka yi shahada. Sai abu na uku, magana game da jarrabawa wacce Allah yake jarraba bayinsa a lokuta daban-daban a kuma yanayi daban-daban domin tamyizi da tamhisi, watan domin a rairaye a kuma ware waɗanda suke masu haƙuri da waɗanda ba za su yi haƙuri ba. An kawo mana abubuwa kusan guda huɗu: jarrabawa da yunwa, tsoro, rashin kuɗi, ko in ce guda biyar, da kuma watan a samu rashin lafiya wacce za ta janyo mace-mace, da kuma ƙarancin abinci, wanda duk a ƙarshe dai Allah Maɗaukin Sarki ya haɗe duk waɗanda Allah ya jarraba da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar, ice wa bashir sabirin. Kuma su as-sabirin, dan kada wani ya tambaya ice su wane ne as-sabirin wanda Allah ice ai musu albishir, wani zai iya takaitawa akan wanda suka samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar ko suka gamu da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar: tsoro, yunwa, ƙarancin abin hannu, rashin lafiya ko yawan mutuwa, ko kuma rashin abinci. Sai Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato duk mutumin da ya gamu da wani abu mara daɗi, wanda abu ne wanda yake zuciya ba za ta so shi ba, kuma rai baya farin ciki da shi, baya sha'awarsa, to idan mutum ya yi haƙuri ya dangana ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, to waɗannan su ne wanda ake cewa da su as-sabiruna, wanda suka zo a cikin wannan aya da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Kuma ƙarshen wannan ayar ya nuna mana mahimmancin idan mutum ya faɗa cikin irin wannan damuwa ta matsi ko damuwa ta ɓacin rai ko ma ta mecece, in dai abin sunansa damuwa, mutum ya yi ƙoƙari wata musiba an ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gaya mutum mutuwa ne, an gaya mutum wani abu ne na tashin hankali, abin da ya kamata ya faɗa. Wanda a nan suna yin magana akan abubuwa guda biyu da suke faruwa mabambanta. Za ka ga abin tashin hankali ne ya faru, maimakon mutane su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai su yi kabbara. To a nan suna cewa bai kamata a dinga haɗa abubuwan guda biyu. Kabbara tana da mahallinta kuma abu ne mai kyau, yana daga cikin zikiri na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gwada mana duk lokacin da mutum ya samu kansa a cikin wani yanayi, idan ya yi tarji'i, to Allah ikan musanya masa da mafi alherin abin da ya rasa, kuma Allah Maɗaukin Sarki zai ba shi lada na musamman. Sannan za mu ga aya ta ƙarshe wacce muka fara duba a cikinta, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Allah ya jarrabi wasu ko wani yanki, wata al'umma, wata ƙasa, wata unguwa, wani gari, wasu mutane. Allah ya jarrabe su da waɗannan abubuwan guda biyar, suka yi haƙuri, suka mai da al'amarinsu zuwa ga Allah. To a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu tukwici da abubuwa guda biyu, sannan kuma ya musu shaida da abu ɗaya. Ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, watan Allah zai yaba musu kuma za su samu gafara ta Ubangiji, za kuma su samu rahama ta Ubangiji. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewar suna daga cikin shiryayyu. To waɗannan ayoyi na farkon wannan shafi guda uku su ne ayoyin da malamai suka fara duba a kansu. Kafin mu tsallaka zuwa ga ayoyin da suka biyo bayansu, za mu sake ji daga wajen Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa abin da zai ƙara mana wanda za mu amfana da shi a farkon wannan shafi.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A wajen faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ga mafi yawa mutane ta suke ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana kalman ƙalu ɗin sai ta shiga cikin bakin mutane, an tashi haɗawa su ce ƙalu inna lillahi.
Ba su suka faɗa ba kenan.
Eh, so mutum zai faɗa ya cire ƙalu ɗin daga kan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin ya kamata a dinga faɗa. Na biyu kuma, wannan addu'a tana da tasiri sosai, musamman muka duba hadisin Nana Ummu Salama. Nana Ummu Salama ta gamu da jaraba iri-iri, shine cikin danginta ba su musulunta ba, kuma mijinta da suka musulunta suka yi hijira zuwa Habasha, suka yi hijira zuwa Madina, ko da yake ya fara yin hijira kafin ta yi hijira, daga baya ita ma ta yi hijira, aka tare ta sai da ta shekara kusan guda, da kyar dai Allah ya sa ta samu ta zo Madina ta rakiyar wani sahabi da ya mata, wani lokacin ma bai musulunta ba, amma saboda kishi na irin kan wani abu ya same ta a hanya, Da kuma yadda Laraba suke da alkawari, ya mata rakiya har kusa da Madina ya dawo. To kuma suka zo suka haɗu da mijinta lokacin da aka je yaƙin Uhudu, sai aka ji masa rauni. Bayan an masa wannan rauni ya zo ya jinya, saboda sun sha nono tare da Annabi alaihi salatu wassalam, abokin Annabi alaihi salatu wassalam ne. Da aka ya zo ya duba shi a lokacin da yake jinya, kuma ya gaya musu abin da ya kamata su yi idan jaraba ta samu mutum. To a lokacin ta riƙe wannan hadisin na Annabi alaihi salatu wassalam cewa idan musifa ta same ka na rashi ko na wani abin da baka so wanda bai maka daɗi ba, wato asabaru ala aqdarillahi almu'lima. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Bayan ta faɗi haka, lokacin da shi Abu Salama ya rasu, gashi ya batta da 'ya'ya, ga Umar, ga Salama, ga Zainab. Sannan kuma take cewa shin za a iya kwa samun wanda ya kai Abu Salama? Tana ga kamar zaman kirkinsa da addininsa da yadda ya kula da ita da 'ya'yanta, tana ga za dai ta faɗi wannan addu'a ne saboda ta yi imani, amma tana jin ba za a samu kamar mijinta ba. To amma sai ta yi wannan addu'a ta bawa Allah. Bayan ta gama takaba wata 4 da kwana 10, sai ga Hatib bin Abi Balta'ata ya zo mata da saƙo daga wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce na zo ne in gaya miki Annabi alaihi salatu wassalam ya turo ni a matsayin wakili in gaya miki cewa yana so zai aure ki. Wannan abu ya yi wa Nana Ummu Salama daɗi, sai take cewa to amma ina da matsaloli guda uku, kuma dama haka ake so mace in tana da larura ta faɗa kafin a kai ga aure. Ta ce na farko ina da shekaru, na biyu ina da 'ya'ya, na uku ina da tsananin kishi. Waɗannan abubuwa guda uku kowanne zai iya sa a ƙyamaci mace saboda shi. 'Ya'ya mai yawa ke sa a ƙyamaci mace. Da an ce ga wata bazawara na amma 'ya'yanta 5 ko 7 ko 10, sai ga mutum yana ta ƙoƙarin zamewa. Ko kuma a ce a tana da shekaru ba yarinya ba ce, shi ma sai ga ana zamewa. Ko a ce mai tsananin kishi ce da bala'i, sai ka ga mutum yana ƙoƙarin zamewa. Amma Annabi alaihi salatu wassalam sai ya bata amsa ya ce kishin naki zan roƙa miki Allah ya daidaita miki shi. Wato kishi abu ne mai kyau da ba a son a rasa shi, kamar gishiri ne a cikin miya. In yayi kaɗan a ji salam, in yayi yawa a ji ba daɗi. So sai an samu wanda ya iya barbaɗa shi yadda ba zai yawa ba, ba zai kaɗan ba. To kishi kamar maleji ne, ba a so a ƙure shi, ba a son a yi ƙasa da shi. Da haka Annabi alaihi salatu ya ce zan miki addu'a Allah ya sassauta miki kishin. ‘Ya'yan naki kuma zan riƙe su fiye da yadda babansu da ya haife su zai riƙe su. Kaga babban abin da bazawara take so mai ‘ya'ya a duniya, ta samu wanda zai riƙe mata ‘ya'yanta. To ya ce zai riƙe su fiye da yadda wanda ya haife su zai riƙe su. Sannan kuma ya ce shekarun naki ni ma ina da su. Shikenan sai Ummu Salama aka ɗaura aure ta tare a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ‘ya'ya suka samu gata. Umar ɗin nan sai da ya zama babban malami. Haka nan Zainab bintu Abi Salama sai ta zama babban malama. Kuma ita matar ita ce mace ta biyu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yawan hadisai. Banda Nana Aisha ba wanda ya fita, an ce an rawaito hadisi kusan 78 daga gare ta. A cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Nana Aisha ba mai yawan hadisi kamar ta. To kaga wannan kuma ita ce kusan ta ƙarshe a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi wafati. Da haka ta samu tsawon lokaci, ta yi tsawon rayuwa, ta gamu da abubuwa iri daban-daban. So wannan addu'a kun ga tasirinta da Allah ya tashi musanya mata, tunda tana ga ba kamar mijinta, sai Allah ya musanya mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ta yi farin ciki ta yi murna. So wannan addu'a duk sanda musifa ta same mu, mu faɗe ta. To me take cewa? Inna lillahi. Kun ga wannan lamun ɗin lamul mulki ce. Mu ɗin nan mallaka Allah ne. Mu ɗin nan kayan Allah ne. So duk abin da Allah ya mana, mun san Allah ya tasarrufi ne a cikin abin da ya mallaka. Wanda kuma ya tasarrufi a cikin abin da ya mallaka bai yi zalunci ba. So da haka kowane irin hukunci ya zo daga Allah ka karɓe shi a matsayin mai gidanka, mahaliccinka, mai renanka, mai sanka. Kuma akwai hikima da ta sa ya maka haka. Baya da za Allah ya ɗora maka wani bala'i babu wata hikima a ciki. Akwai hikima ko ya kankare maka zunubi ko ya ƙara ma daraja. Kuma dama kai ma ba abin da ɗan adam yake so Allah ya masa irin ya ɗaga shi daraja, ko kuma yana da wani laifi ya sarya masa da laifin. To ita shi amfanin bala'i, fawa'id na bala'i. Akwai wani malami Izzuddin bin Abdussalam ya rubuta fa'idodin bala'i guda 24. To daga ciki ya kawo wannan cewa da shi Allah yake ɗaga daraja kuma yake kankare zunubi. Ma'ana in kana da laifi to sai wannan ya zama dalilin kafara ne. Ko ƙaya ka taka sai Allah ya sa ta zama wato kafara a gare ka. Sannan ko baka da laifi sai kuma Allah ya ƙara maka taraki da daraja da matsayi a wajen Allah. Kaga wannan shine ma'anan wato inna lillahi Sannan wa inna ilaihi raji'una. Koma zuwa ga Allah iri biyu ne. Akwai komawa a nan duniya, ka koma zuwa ga Allah, ma'ana ka koma zuwa ga dokokinsa, ka koma zuwa ga tauhidi, ka koma zuwa ga shari'arsa, ka koma zuwa ga umarninsa da haninsa, ka yi masa godiya, ka yi haƙuri da jarabawa, ka tuba. Wannan koma ne zuwa ga Allah. Sannan kuma raji'una shi ma ismu fa'il ne, cewa lahira za mu koma ne zuwa ga Allah. So duk abin da muka yi a nan duniya, ilaihi wa inna raji'una ilaihi, mu ga Allah za mu koma. Can an ce turja'una, za a mai da ku, nan kuma raji'un, za mu koma. So kaga ismu fa'il ne na cewa ko da yaushe al'amarin mu ya zama muna komawa zuwa ga Allah. Ilaihi raddu ilmu sa'a wa ilaihi turja'un wa ilaihi yurja'u al'amru kulluhu. So wannan shine. So sai kuma Allah ya ce to zai musu abu uku kamar yadda malam ka kawo mana. To daga ci akwai salawatun. Mafi yawan fassara da Abu Ali yake ma salawatun shine ƙara wa mutum daraja, da ƙara masa kima, da ƙara masa matsayi. Sannan kuma ya ce wa rahmatun. Bayan salawatun wa rahmatun. Wasu na fassara rahmatun da salawatun, amma in suka zo dole akwai mugayara. Cewa rahama daban, salawatun daban. To sai a fassara salawatun ɗaukaka daraja, rahmatun gafarta zunubai. Sai ya zama sun samu abu biyu, an kankare musu zunubi kuma an ɗaukaka musu daraja. Wato an musu tasfiya, an musu kuma tarbiyya. Sannan an samu takhliya da tahliya, an wanke musu zunubinsu da wa rahmatun, sannan an ɗaukaka darajarsu da salawatun. Sannan can farkon Qur'ani mun ce ihdinas siratal mustaqim. To sai Allah ya gaya mana masu irin wannan halin, wa ulaika humul muhtaduna. Ma'ana daga nan Allah ya fara yin shaida da buga stamfi akan cewa waɗanda suka karɓi hukuncin Allah, suka karɓi ƙaddara Allah, suka jure ma jarabawa Allah, kuma suka san su mallaka Allah ne, kuma suke koma zuwa ga Allah a cikin rayuwarsu, sannan kuma suka yadda za su koma zuwa ga Allah, don haka ne ma ake ga aikinsu yana fassara cewa za su koma zuwa ga Allah. To sai Allah ya musu tambari cewa wa ula'ika humul muhtadun, kamar ma babu shiryayyu sai su. Sai ce ula'ika hum, aka sa wannan damirin a tsakani, su ne shiryayyu. To kaga wannan shine kyakkyawar shaida da waɗannan wato mutane suka samu daga wajen Allah. Na'am.
To Allah ya saka da alheri. A cikin waɗannan ayoyin guda uku watakila an yi su kuwa sosai, amma akwai abu muhimmi da mu musulmi al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam tarbiyya ce gare mu. Ubangiji subhanahu wataala bayan ya bayyana cewa ga abin da zai faru, ga abin da zai faru na ibtila'i da zai samu mutane, sai ya ce wa bashir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir. Kuma a ka'idar albishir da muka sani, mutum ana yin albishir ne ga wanda ya zamanto ya samu alkhairi. Ashe kenan ɗaukakar daraja tana da alaƙa ne da gwargwadon jarrabawar da aka yi, kuma shine abin da muka ɗauko tun lokacin Annabi Ibrahim, gwargwadon jarrabawar da aka yi masa, gwargwadon ɗaukaka da aka yi da yi. To amma kawai al'amarin ɗaukakar ba ta samuwa sai mutum ya yi juriya. To kuma wannan ƙa'ida ce da har a mutum shi a kankin kansa ana son ya rinƙa yi wa kansa albishir, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira da yake cikin Bukhari, yake cewa inna hadha ad-dina yusrun wa lan yashadda ad-dina ahadun illa ghalabahu fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Ibn Hajar yana cewa mutum yi wa kansa albishir cewa in Allah ya tsayar da Allah ya karɓa, ba wai kamar yadda mutane suke ɗaukan kan cewa kullum sai dai mutum ya rinka kushe kansa ba. To yayin da mutum ya zamanta yana kushe kansa ba zai rinka gaba ba. Amma yayin da yake wa kansa albishir, mai yiwuwa Allah ya karɓi kaza, mai yiwuwa Allah abin nan, mai yiwuwa zan je in da Allah ya yi min kaza, mai yiwuwa Allah zai min tanadi kaza, wannan sai ya zamanto kamar wato makamashi ne wanda zai sa mutum kullum yana yin gaba, yana yin gaba. To waɗannan masu haƙuri su dama juriyar da suke suna tunanin akwai abu a gaba, to wannan juriyar sai a ce a yi musu albishir. Saboda haka kamar tarbiyya ce mutum ya kamata mu rinka yi wa tun daga 'ya'ya ne, tun daga mata ne, tun daga ɗalibanmu ne, tun daga mutane ne, idan sun yi wani aikin alkhairi mu yi musu albishir. Saɓanin yadda wani lokaci thakafa take neman ta faru yanzu, da an yi wa mutum sai a ce to Allah dai kiyaye ba ko da wata manufa yi. Ba yi mar albishir ba kuma an daƙile shi, sai zamanto aikin baya yin gaba. To amma koyaushe albishir wani abu ne da ya kamata mu riƙe. Da idan mun shiga cikin as-safa wal marwa, kafin wato malamai su fara bayani akai ta kissar Safa da Marwa, mun san cewa Nana Hajar ita ce ta fara yin wannan ta je nan ta dawo, ta je nan ta dawo, kamar ana cewa mana dai kissar Annabi Ibrahim ɗin nan fa ba zai rabu da mu ba.
Yana nan yana bin mu tunda wannan ne daga nan asalin mu. To amma kuma me zai sa har waɗansu rinƙa jin kamar wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu, shin za su yi sa'ayi ne tsakanin Safa da Marwa ko ba za su yi ba, kamar mutanen Madina? Sai zamanto wato inda gurɓacewar addini ko kuma abubuwa da suke janyo wa mutane su samu matsala yakan faru ne ba daga asalin abun ba, yakan faru ne bayan yawwa. To malaman tafsiri sun kakkawo, malaman sira ma sun kawo, sun ce wannan Safa da Marwa ɗin akwai waɗansu mutanen banza guda biyu, sai zamanto ɗaya yana son wata, suka ga faki idan mutane suka tafi Safa da Marwa sai suka yi lalata, suka yi lalata sai aka shafe su, sai suka zamanto gumaka. Wannan gumakan su ne Isaf da Na'ila. Isaf da Na'ila ɗin nan sai zamanto mutanen Madina, wanda inda gurɓacewar abin da yake su kuma nan su suke bautawa. Wanda suka yi barna aka shafe su kan cewa sun yi barna, sai zamanto kuma ɓangaren mutanen Ansara da waye yawwa sai aka koma bauta musu, sai koma kamar yadda Urwa ibn Zubair yake cewa mutanen Madina sai suka ji cewa kai barnar da muka yi da muna zuwa mu bauta waɗannan abubuwan, kuma sai mu zo mu rinka bin wajen ma mu ba ma san mu gani, kamar wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri ba'da idh anqadhahu Allah, wajen da ma yake da na kafircin na barna baya son ya gani.
An ce an aje su zama ibra da zamani ya zamani kuma sai aka mai da su abu bauta. Na shafa su.
To haka suka ji a cikin zuciyarsu. Saboda haka kenan kar mutum ya yaudaru kan cewa ai wannan abin shekara da shekaru haka ake, ko kuma wannan abin gashi ne. Mutanen Madina duba Isaf da Na'ila ɗin nan ba mabarnata ne, abin izina ne, amma kuma aka koma bauta musu. Saboda haka wannan kissar da aka buɗe mana da Safa da Marwa yana nuna mana wato mutum idan zai ya koma ga asalin wato tauhidinsa, koma ga tauhidinsa, abin da yi na da ba zai cutar da shi ba. Al-islam ya jubbu ma qablahu, na farko kenan. Abu na biyu kuma ba zai tashi abin da yake alkhairi ba ne ya mai da shi barna, saboda da waɗansu mabarnata sun zo sun yi kansu saɓani yanzu yanda ake a shi da ai kaza yake, har shi mutum kansa ana yi mar wannan misali, ai da kaza yake, da fa wani ɗin dan kiɗa ne, dan rawa ne, kamar Yusuf Estes da ai da makaɗi ne kawai, yanzu kuma sai ya zo yana mana wannan, ba zai sa ya zama to ya cutar da shi ba. Wannan na son yi wannan isharar ne, na san malam zai shiga bayanin da cikin tafsiri.
To ina ga kamar yadda ka fara shimfiɗa akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inna safa wal marwata min sha'airillah. Amma akwai wani abu ina ganin da ya kamata saboda lokacinsa ne ya zamanto mun samu at-tanzir. Waɗancan abubuwan da aka kawo, tsoro, yunwa, ƙarancin abin hannu, rashin lafiya, rashin abinci ko tsadarsa yanzu da ake ciki a nan, kaga duk wani nau'i ne shi ma na jarrabawa. Kuma kamar yadda da yawa daga cikin malamai suke cewa wannan abin da Allah ya faɗa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, wanda aka kawo lam al-muwatti'a lil qasam, aka kawo nunu taukidi, aka yi waye duk aka kakkawo su. Wannan yana nuna ba makawa ire-iren waɗannan abubuwan sai sun dinga faruwa daga lokaci zuwa lokaci. To faruwarsu daga lokaci zuwa lokaci ba fa kowane lokaci ba ne irin wannan abin ya faru kawai mutane za su dinga cewa ai kawai shikenan Allah ne ya kawo. Akwai abubuwan da Allah ne ya kawo, amma a duba me sababin zuwansu. Wataƙila tuntuɓe ne aka samu daga gare mu, wataƙila jarrabawa ce kawai Allah ya so ya jarraba, wataƙila wasu matsaloli ne na gudanarwa wanda muka samu matsala a kansu ba mu iya ba. To kamar yanzu za ka ga an samu maganganu masu kama da juna. Ina ganin gabar da nake ɗan magana a kanta shine maganar yanayi da muke ciki na yanzu, wanda za ka ga an samu karo wajen bayanan 'yan kasuwa da kuma ƙungiyoyin 'yan kasuwa akan dalilin da isa farashi ya tashi. An alaƙanta tashin farashi da abubuwa da yawa a wannan ƙasar. Tashin ko dai dala ko kuma kuɗin fito ko kuɗin dako ko wasu dai abubuwa makamanta da ake takawa, wanda ta fuskar addini ko da mun kalli waɗancan ɓangarorin na abubuwan da suke jawo wannan, to akwai ko magana na matsalolin mu ma tsakanin mu da Allah subhanahu wa ta'ala, tsakanin mu da ƴan uwanmu. So kaga a nan gurin akwai siyasar Sayyidina Umar wacce ibi Amul Ramad, Wanda ya kamata a ce an ɗan yi duba da abubuwan da suka faru a wancan lokaci na rashin abun da kuma tsadar abun, wanda aka shiga cikin damuwa. Wanda Sayyidina Umar kaga yayi magana akan an kwaɗaitar da mutane yawan istighfari. Kaga wancan lokaci ne yayi kusanci da zamanin annabta, amma duk da haka aka ce a yawaita istighfari, a kuma yawaita komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyu, a kwaɗaitar da mutane yin sadaka. Kaga yanzu wannan yanayin da ake ciki yanayi ne wanda yana buƙata a yi sadaka, wanda duk wanda Allah ya hore wa abin da zai yi sadaka, ya kamata yi sadaka da abinci, yi sadaka da abin masarufi, yi sadaka da dukiya ita ma. Wannan sadakar da za a yi za ta yi amfani wa shi wanda yi sadaka, za ta amfane shi a nan duniya, za ta amfane shi a lahira. Allah maɗaukin sarki ya tsare masa dukiyarsa, sannan kuma ya haɓaka masa ita, sannan Allah ya gode masa saboda ya taimaki bayansa. Sannan ita sadaka ɗin takan yi maganin abin da ya sauka da abin da bai sauka ba na masifu da bala'i. Sannan sai maganar sassauci a wajen cinikayya ɗin. Ya zamanto a yi haƙuri da riba wacce take matsakaiciya yadda ba za a takura mutane ba. Wanda ike da tsohon kayan da ike da shi a ajiye tsawon lokaci kuma ya same shi a farashi mai sauƙi, ina ganin ba hasara ba ce idan ya sayar da shi a farashi mai sauƙi. Kada yi da alkari da cewar dama ce ta samu yanzu ana siyar da abu biyu yanzu ya koma 10, to bari ni ma in mai da shi 10 na samu 8 kenan. To inda za a samu wannan zai taimaka. Sannan kuma a buɗe ƙofofi na karɓar shawara, musamman mahukunta za su iya karɓar shawara tunda akwai ƙwararru wanda Allah ya ba su ilimi, sai dai ba su da fawa yadda za su iya sawa ko su hana, amma an bi shawarwarinsu sukan yi amfani a cikin al'umma. Sannan kuma a duba yanayi, musamman yanzu fuskantar azumi da muke ciki, wanda lokaci ne wanda mutane suna buƙatar abubuwa ƙari akan abin da suke buƙatarsa kafin zuwan azumi. Ya zamanto an samu wata dama wanda za a sassauta wa mutane. Yanzu wani ɗazun nan yake min waya yake cewa da ni an samu daga cikin manya-manyan attajirai na wannan ƙasa, wasunsu ma duka mai 'yan wannan gari ne, wanda suke ta tunanin ta yaya za su yi su taimaki mutane da abin da ya shafi kayan abinci ko masarufi. To shi ma a wajen wannan in za su yi ɗin, waɗanda za tun da kaga ba da kansu za su zo su yi ba, to ya zamanto sun saka abin a hannun waɗanda amintattu, wanda su ma ba za su iya juyar da abin su kai shi wani gurin ba. Tunda yana faruwa da yawa, za ka ga wani ya yi niyyar alheri, ya ba da alherin, sannan sai ka ga bai je inda ya kamata ije ba. To waɗannan abubuwa ne wanda gaskiya ya kamata a wannan yanayin a sake kallon su, kuma sannan masana da kuma malamai a dinga gaya wa mutane abin da ke cikin tausasawa bayan Allah, abin da ke cikin watan faranta mutane. Duk mutumin da iyaye wani damuwarsa a lokacin da yake cikin damuwa, to shi kuma tasa damuwar ta lahira Allah zai yaye masa. Wanda i sauƙaƙa wa mutum a lokacin da yake cikin matsala, shi ma Allah zai sauƙaƙa masa. So wannan shine a ƙarshen wannan ayoyi. Sai wannan ayar da ka fara magana a kanta, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi ay yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Wannan ayar a shirin da ya gabata ka riga ka fassara mana ita, amma dai yanzu akwai abubuwa kamar guda uku a nan ko huɗu. Akwai asafa, akwai almarwa, sannan akwai kuma fala junaha alaihi ay yatawafa bihima, sannan wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Kaga za mu ga kusan abubuwa guda huɗu kenan wanda suka zo a cikin wannan. Ita asafa, kamar yadda ka faɗa ɗazu cewar akwai wasu mutane wanda suka zauna a gurin sun yi wani abu wanda bai dace ba, ga abin da ya faru a kansu. So a tarihance kuma wasu suna cewa ita Safa ta samo sunanta ne saboda wani abu, sannan ita ma Marwa ta samo sunanta ne saboda wani abu. Annabi Adam alaihi salam, kamar yadda suka ce ana cewa da shi Safiyullah. To shi ma a tarihance an ce ya zauna akan wannan dutse na Safa, shi sa sai aka kirawo Safa da As-Safa. Ita kuma Marwa, saboda matar Annabi Adam Hawwa, ita ma ta zauna akan Marwa din, aka ce shi ma shi sa ake cewa da ita Almarwa. Aka ce da wannan Safa, aka ce da wannan Marwa. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, za mu ga Allah ya ce min sha'airillah.
Sha'ira wato wani abu ne na ibada, wani abu ne wanda Allah ya yi umarni da a yi ko yake son a yi, duk ana cewa da shi sha'ira, wato wani nau'i ne na ibada. Da aka ce fala junaha alaihi ay yatawafa bihima, wasu da yawa in sun zo fassara suna cewa babu laifi. An ce wannan raf'ul haraj din ai ba wai ana magana ne akan cewar da ɗawafin laifi ne da shi ko yin sa'ayi laifi ne da shi yanzu aka ce ba laifi ba ne. A'a, ana magana ne zuwa abin da ka ishara gare shi na maganar raf'ul haraj din na zuci, wannan ƙaiƙayin da wani yake ji cewar nan gurin da ba gurin da ake abin kirki ba ne akai, to yanzu tun da ana abin kirki a gurin, me yasa zan yi abin kirki a gurin? Sai mutum ya dinga jin ƙaiƙayi. Kaga idan an samu wannan haraj din akan Safa da Marwa, wato wannan ƙaiƙayin na cewar gurin da akwai wani abu da ake mara kyau a gurin, yanzu kuma an ce a bauta wa Allah a gurin, to wannan ƙaiƙayin zai iya koma har ɗakin Allah. Tunda asali ɗakin Allah an gina shi ne domin a tabbatar da tauhidi, amma kuma aka samu wani yanayi wanda aka manta da tauhidin har aka cika shi da gunki, aka kuma kewaye shi da gunki, wanda an tabbatar da cewar akwai gumaka ciki da waje wanda ba su gaza 360 ba. Kaga idan mutum ya ji rashin jin daɗin zai yi sa'ayi, to haka na shi ma wani zai ji rashin jin daɗi cewar zai kewaya Ka'aba, zai ga cewa to ai da akwai gumaka a ciki yanzu, sai zuciya shedan sai ya dinga halatto da mutum. Kuma wannan shine zai nuna mana abin da yake zuwa mutane a cikin zuciyarsu na wasu wasi bai kamata ya zamanto ina da tasiri ba wanda zai hana su yin abin da ya kamata su yi mai kyau ko abin da aka umarce su da shi. Allah gafarta malam.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa cewa inna safa wal marwata min sha'airillah, cewa Safa da Marwa duwatsu ne masu dogon tarihi kuma kafaffu, Allah shi ya san lokacin da ya kafa waɗannan duwatsu. Kuma kamar yadda ka faɗa, tasirin wannan duwatsu ya samu marahil daban-daban. Marhalar farko shine lokacin Annabi Adam. Marhala ta biyu shine lokacin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalamu, lokacin da ya kawo Hajara da ɗanta Ismail, kuma ruwa suka rasa ruwa. To lokacin da take neman ruwa sai ta ga dutsen da ya fi kusa da ita shine wannan dutse na Safa da Marwa. Don haka sai ta hau da kai ta na leƙawa ko za ta samu wanda zai kawo mata agaji ko taimako na ruwa. Har ta wannan tafiya so bakwai. Kuma a kowanne a tsakani da yake lokacin akwai kwari tsakani, in ta zo gangarawa sai ta gangara cikin kwarin ta wuce take shiga. To sai Allah ya mai da wannan ya zama daga cikin alamu na yin addini a gurin, na bautawa Allah a gurin. To kuma daga baya, bayan waɗannan abubuwa sun wuce, zamanin jahiliya kuma aka samu wannan canjin. Su ma saboda dutsen sai suka ɗauko gumaka, kamar yadda suka saka gumaka ɗaruruwa a cikin Ka'aba, hakanan kuma suka ɗauko gunki suka ɗora a sama. To wannan ganin cewa yanzu a za musulunci ya zo an gusar da waɗannan gumaka, sai zama har yanzu hoton gunkin yana zukatan waɗancan sahabbai da suke ganin yaya za su zo su yi bauta a gurin da da asali akwai gunki. To kuma ai da asali ba gunkin, daga ba aka kawo gunkin, wanda ke nuna mana dan an shigar da bid'a a wani guri na addini ba shi ke nufin ba za a je asalin addinin ba. Za a je asalin addinin amma sai a kawar da wannan ƙare-ƙaren da aka yi a ciki. Kama a wajen talbiya suna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka illa sharikan malaktahu wa ma malaka. Kaga sun yi ƙari a cikin talbiya, nan ma sai da aka zo aka zare wannan, don abin da yasa suka yi ƙarin kada wani yaro ya tambaya ce to kun ce la sharika laka, to waɗannan gumakan da aka safa, sai suka ce illa sharikan malaktahu wa ma malaka. To haka nan kuma wajen ɗawafi da tsirara da suke sun tashi zagaye ɗakin Allah sai su dinga tafiya tsirara. Shi ma can cikin suratul Araf sai da Allah ya faɗa cewa ku zo zinatakum inda kulli masjidin. Sai suka fito da wata dabara cewa to in ba za ka yi tsiraran ba to za ka iya neman aron riga ko haya daga wanda yake Quraysh ko kuma waɗanda suke ma'abota harami, su rigunan su ba komai, ana iya yin wato ana iya yin ɗawafi da su. Wato wannan yana nuna mana irin ƙare-ƙare da rage-rage da canje-canje a cikin ibada, a cikin tauhidi, a cikin mu'amala, kai har a cikin cin abinci da sa tufafi. Za mu ga a can gaba Allah zai mana bayani akan ƙirƙiro wasu dabbobi, ma ja'ala min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham, da kuma wani za a yanka a ce haza lillahi wa haza li shurakaikum wa ma kana lillahi fala yasilu ila wa ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. Da ma kashe 'ya'ya da ake, qad khasira allazina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin. Mutum ya ɗauki ɗansa ɗaya ya kashe, ya ce wannan ai shi ma an kashe wa Allah ne.
Da makamantan irin yadda aka gurɓata addini. To shi yasa Allah yake bin mu daki daki daki. An mana maganan an jarabci Annabi Ibrahim ya cinye jarabawa, sai aka zo aka ce muminai ma za a yi mana jarabawa za mu cinye. To daga cikin jarabawa akwai wannan wani guri da ka san da ana yin ba daidai ba, sai mutum yake ganin ai ya zai zo ya bauta Allah a gurin da ya san ana yin ba daidai ba. Allah ya ce sam, wannan damuwa ka cire ta a zuciyarka. Dama ai sha'airillah, jingina shi zuwa ga Allah ya nuna an kauda wannan abubuwan na laifi da ake yi. Sayyidina Umar lokacin da ya zo zai sumbaci Alhajar al-Aswad, ya san yadda ake masa a zamanin jahiliya. Sai ce ni na san innaka hajar la tanfa wa la tadur, laula anni ra'aytu rasulullahi qabbalaka ma qabbaltuk. Yace na san kai dutse ne, baka da iko ka amfani mutum ko ka cuce shi. An ce Laraba ne suka tsaya suna kallon sa irin na ƙauyen nan, sun ga cewa to su an hana su, an rurrushe musu nasu gumakan, kuma sun zo sun ga ana tsotsan wani Hajar Aswadi, kar su ɗauka kamar ana tsotsan Hajar Aswadi ne da nufin kamar an mai da shi abin bauta. To shine Sayyidina Umar ya faɗi wannan domin ya kare wancan, ya ce kai ka shirya fa, kai dutse ne, baka da iko ka amfani mutum ko ka cuce shi. In banda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shugaban masu ta kawo tauhidi, ya sumbace ka, ba zan sumbace ka ba. Da Sayyidina Ali ya ji wannan sai ya ce ai Hajar Aswad zai wa mutum shaida ranar alkiyama, da haka zai amfani mutum a lahira idan an je gaban Allah, duk wanda suka sumbace shi, domin asali dutse ne da aka kawo shi daga gidan aljanna, kuma an ce fari ne kal, kamar da ruwan Abdullahi dan Abbas ta ce daga baya saboda yawan sabo ya sa ya baki. Yace kuma wato zai za a yi masa ido, a yi masa fuska, zai ba da shaida ga duk waɗanda suka sumbace shi ko suka taɓa shi ko suka nuna shi suka yi kabbara ranar alkiyama. To saboda haka wannan haraj ɗin da Allah ya ɗauke yake cewa fa man hajjal baita aw itamara, wannan ya nuna mana kenan a cikin aikin hajji da umara akwai yin ɗawafi da yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To rukuni ne a cikin aikin hajji a yi sa'ayi, rukuni ne a cikin aikin hajji a yi a umara. Da haka umara ba ta cika sai da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, hajji ma baya cika sai da sa'ayi tsakanin wato Safa da Marwa. Shi sa ya ce ay yattawafa bihima, wato babu ba wannan damar ku cire ta, za ku iya yin ɗawafi wato ga waɗannan akan waɗannan wato duwatsu guda biyu na Safa da Marwa. Sai kuma Allah ya buɗe ƙofa ma gaba ɗaya ce faman tatawwa wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Duk ma wanda yayi wani taɗawu'i ya aikata wani aiki na alheri ko ma wani iri ne wanda Allah ya amince da shi, to shi na Allah mai godiya ne kuma Allah masani ne. Na'am.
A cikin idan mun duba cewa min sha'airillah, sha'ira da hurumatullah suna da bambanci da abin da kuma mai azim hurumatullah. So waɗannan abubuwan guda biyu idan aka ce abu wannan sha'ira ne, to wato al'amarin sha'ira ya fi al'amarin wajibi. Kiran sallah, asalin kiran sallah fardu kifaya ne misali a gaba ɗayan gari. In yanzu misali duk girman gari wata jiha guda ɗaya babba aka yi kiran sallah sau ɗaya, wannan shi kenan an sauke wannan. Da duk ragowar masallatan ba su yi ba, ba za a ce sun yi laifi ba. Amma da misali shi kiran sallah sha'ira ce take nuna cewa in gari ba a yi ba, to wannan garin za a iya far musu gaba ɗaya ya zamanto. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake saurara in ya ji kiran sallah to wannan garin sun kuɓuta gaba ɗaya. To kuma sha'ira ba a rufi, ba a daina ta. Babu wani dalilin da zai sa ya zamanto ai kuma haramun ne ko abun nan ba wajibi ba ne a yi izgilanci kamar kiran sallah. Idan nadaitum ila salati takhudhuha huzwan wa la'iba, wannan saboda sha'ira ne girman abin ya kai. Kamar juma'a, misali juma'a za a iya madadin a ce za a yi azahar ko wani abu, amma da yake sha'ira ce ba za a bar juma'a ba. Ba wani dalilin da ya sa ko a tarihi ko da za a ce yau juma'a ta gagara, sai dai ya zamanto an yi ta wani yanayin. To ita sha'ira so ake a bayyana ta kuma a girmama ta, kuma sannan ya zamanto tana da alfarma a cikin. Saboda haka duk abin da aka ce yanzu kamar misali Alƙur'ani sha'ira ce ta musulunci. Amma misali ya ba a ce wa mutum Ƙur'ani kaza, shi ne dalilin da ya sa mutane za su kasa fahimtar idan an zo babin ridda a ce mutum ya bal a ce to ba nasi, ai saboda sha'ira ne. To alamar kuma kaskanta sha'ira wannan sai ya zamanto mutum sai ya kai shi ga ridda. Ko kuma a ce a ɗaura a sama kamar yadda malam mai ahalari yake cewa misali kar a taɓa wala bi udin ko koda da sanda da, saboda sha'ira ne, sha'ira kuma girmama sha'ira ake. To kuma yana ɗaya daga cikin abin da muka samu kanmu a wannan zamanin, rashin girmama sha'ira sai janyo waɗansu abubuwan da yawa namu suna zagwanya.
A ba fa wajibi ba ne, ko kuma kawo min nassi. Shi nassi ana kawowa ne idan ya zamanto a wato bai shiga cikin babi na gaba ɗaya ba. Amma idan ya zamanto sha'ira ce, to wannan sha'ira dole mu zamanto yawwa. To idan mun duba wannan ayar, Ubangiji subhanahu wataala da yake cewa hakika waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na daga hujjoji da kuma shirya bayan mun bayyana su ga mutane, to hakika waɗannan Allah bai la'ance su, kuma masu la'ana ma za su la'ance su. Wato a nan ayar akwai wato abu muhimmi da ya kamata mu gani. Allah ya saukar kuma a bayyane abin yake, abu ya zamanto ya bayyana. In ba ma bayyana lin nasi, an bayyana wa mutane sun sani. To wani zai iya tambaya a nan misali ya ce to ai duk alkur'ani an bayyana, ai ba wani abu da yake ɓoyayye, saboda haka duk abin da ya zamanto a cikin alkur'anin nan bayyananne ne. Amma hakikan lamari akwai waɗansu abubuwan fahimta masu zurfin sai an yi wa mutum bayani. Irin wannan ne abin da ya faru tsakanin Abdullahi dan Abbas da Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da ya tara sahabbai ya karanta musu idza ja'a nasrullahi, ya ce me kuke fahimta? Duk suka yi bayani, suka yi bayani. Ya ce amma ni ba haka na fahimta ba. Kai Abdullahi dan Abbas me kake cewa? Sai bayanin cewa bayani ake na karatowar wafatin manzon Allah. To kaga kenan a cikin Alkur'ani ashe akwai wani abin da zai zamanto a bayyane wanda kowa zai iya ganewa, shine al-ma'lum min ad-din bi darura. Wannan ba za a yi maka uzuri ba. Sannan akwai kuma abin da zai zamanto bayyananne ne amma ga malamai waɗanda suka zamanto yawwa. To wanda ake nufin cewa min ba'di ma bayyana ko mutum ya ɓoye, wanda akwai buƙatarsa a wannan lokacin, ba wai ta'khirul bayan ila waqtil haja ba ne. Dan abubuwa ne guda biyu. Akwai ta'khirul bayan ila waqtil haja ko ta'khirul bayan an waqtil haja. Ga buƙatar abu ya zo, mutum ya ki bayyanawa, to hakika wannan ya shiga cikin narko wanda aka ambata. Amma jinkirtawa sai lokaci yayi, wanda kuma wannan tsari ne namu na musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar lokacin da aka saukar da wajabcin aikin hajji. Bai yi bayanin aikin hajjin nan dalla khudhu anni manasikakum ba, sai tura yawa, sai lokacin da shi ya je aiwatarwa sannan ya bayyana wa mutane. Na ganin za mu tsaya a nan duba da cewa lokaci yayi. Allah subhanahu wata'ala ya kai mu shiri na gaba sai mu ɗora bayani akai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.